Dama mun taɓa wani tattaunawa na cewar ni ɗin nan a lokacin bara ni ne ciyaman na dabbobi, to kuma yanzu na koma ni ne general, ga kuma wanda ke ƙarƙashina nan shi ne general na ciyaman wannan. To saboda haka nan godiyar da muke, mun gode wa Ubangiji mu Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya kawo ku za mu sake tattaunawa akan wannan rayuwa tamu da Allah ya kawo mu yau cikin lafiya. To a nan magana da muka yi ta da ta bara waccan da bara, to Allah bai sa mun kira ku ba, kuma nan muna ta ɗan tattauna yanzu za mu yi mu kira ku, Allah bai ba. Sai ga shi yau kun zo, ina kiran wannan yaro na bara muka tattauna da shi, sai ce to ka gani, sai muka ce mu rufe idanu mu kira su mu yi musu bayani daidai gwargwadon hali, Allah bai sa mu yi ba. To sai kuma ga shi kwaram Allah ya kawo ku lafiya. To alhamdulillahi, a nan abin da zan taƙaita a taƙaice, wannan kasuwa tamu da Allah ya kawo ku, to Ubangijinmu Allah ya ba mu ɗaukaka da ci gaba na komai ne. Allah ya tsaida mu a kai, Allah ya ba mu ɗaukaka a kansa. Sannan a nan na gaya muku cewar ni ɗin nan a bara ɗin nan ni ne ciyaman na dabbobi, amma yanzu kuma ga mataimakina ya samu. Sai mu ɗan taƙaita ɗan bayanin kaɗan daidai gwargwadon hali ya yi, sai mu kira wannan yaron nawa, gashi nan yana sai da wasu dabbobi a nan kewaye. Salamu alaikum.
Baka faɗa mana sunanka ba da matsayinka.
Ni ne Alhaji Barau Sabo Shagamu, ciyaman na karar awaki da raguna.
So cikakken sunanka, matsayinka da kuma hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa, sannan me da me kuka fi shura a wannan kasuwa?
So, assalamu alaikum. Farko dai, ni sunana Jibrin Suleiman. Ni ne ciyaman a yanzu na falaki masu kawo kaya dabbobi nan karan GRA Sabo Shagamu, Coca-Cola Junction. A bara mahaifinmu shine ciyaman, to kuma komai ɗaukaka ta Allah ce. So yanzu kuma shine matsayin ainihin janar ciyaman ɗinmu gaba ɗaya na kasuwar tamu wannan mai albarka. Ni kuma ni aka naɗa matsayin ciyaman ɗin falake masu kawo dabbobi daga arewa.
Me da me kasuwar ku ta yi shura a kai?
To alhamdulillahi, kasuwar mu dai alhamdulillahi, mu dai muna samun ɗaukaka a wannan kasuwa tamu, kuma muna zaune da 'yan uwanmu waɗanda suke ƙabilun da muke tare da su, irin su Yarabawan da muke tare da su, muna zaune zaman lafiya tsakani ga Allah. Muna fahimtar su, suna fahimtar mu. Kuma duk abin da ke faruwa a nan wurin, har ga Allah ba mu da matsala da su. Kuma kullum muna samun ci gaba a wannan kasuwa tamu mai albarka.
Ta fannin dabbobi.
Dabbobi kan alhamdulillah ana kawowa. Ko yau ma an sauke. Na'am?
Wanne da wanne?
Akwai raguna, akwai tumaki, akwai awaki. Ba abin da ba ma saida a nan.
Daga ina aka fi kawo muku?
Ana kawo mana daga Mai Addu'a, ana kawo mana daga Kano, ana kawo mana daga Mai Gatari, kai har Yobe State ma ana kawo mana. Har Katsina, ba inda ba a kawo mana dabbobi daga arewa.
Mai girma ciyaman.
Na'am.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa taku?
To, dai rayuwa dai ga inda take a yanzu dai. Ba dai a ce komai yana wajen Allah. Yau rayuwa ta kai wani yanayi da kowa ya san shi a ƙasar nan. Amma duk da haka alhamdulillah ba a rasa inda za a yi. Game da cinikinmu kuma da muke a nan wurin ba laifi, mukan samu. Dan da yawa Hausawa sukan ce ba kullum ake kwana a gado ba, ko ba gaskiya ba? So amma alhamdulillah muna zaune lafiya kuma ana ɗan fahimtar wani abu insha Allah.
Wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da wannan kasuwa, wani hanyoyi zai bi don samu?
A hanyoyi dai yana nan da yawa wanda jama'a gashi kowane lokaci muna faɗakarwa a kai, kuma muna neman mutane ma waɗanda ike ma ba su taɓa ganin yanayin inda kasuwar mu take ba, kuma muna buƙatar jama'a dai a kowane lokaci muna marhaban da baƙo. Duk inda baƙo ya zo muna marhaban da shi, mu karɓe shi.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lambar waya ta ita ce 080 60 300 396.
Mun gode.
Lamba ta kenan.